Wai mace budurwa ta ba wa dodo mahaifinta domin ta sai kayan anko. Anya wannan labarin gaskiya ne kuwa? Amma dai dan Allah ku kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, sannan ku tantance mana dan Allah a ɓangaren comment section, shin wannan labarin kuna ga zai iya faruwa a gaske? Kuma shin wannan labarin gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba ne ba? Kuma ku taimaka ku sharing ɗinsa.
Jama'a, ku zo ku ji wani abin al'ajabi, ku zo ku ji wani abin al'ajabi wanda ɗiya ita ta ba da mahaifinta saboda kuɗin anko, ta ba ma dodo mahaifinta saboda kuɗin anko. Jama'a, 'yan mata guda biyu ne suka zo cin kasuwar Mashi ranar Talata. Kasuwa ta tashi, da kasuwa ta tashi suka tara a daidaita sahu, masu a daidaita sahu, Allah muku albarka. Da suka tara a daidaita sahu sai suka hau, suna tafiya sai suke fira. Sai ɗaya take cewa kin yi anko ɗin wancan, take cewa bata yi ba, ai yanzu da ta koma za ta samu kuɗi saboda ta ba dodo babanta. Sai ɗaya ta ce ni kau tsoro nike ji, ban ba da kowa ba. Mai a daidaita sahu na tahiya da yana jin su suna labari. Har aka kai Aliya ba zai sauke su. Yana zuwa Aliya ba zai sauke su, sai ya ga dandazon mutane. Yarinya ta ce bakin hanya take, ta ce daga inda za a sauke ta, ya ga dandazon mutane. Sai ya ce na Allah me ya faru? Sai aka ce ai yarinyar da ya ɗauko ce yanzu babanta ya rasu. Allah ya mai rasuwa. An hiddo gawa za a yi mata sallah, ya ce da Allah ka ai maya gawan nan sallah, yana so ya ga yarinyar. Yarinya ta fito kamar zai mata gaisuwa. Ya ɗauke ta da mari, ya ƙara ɗauke ta da mari. Ya ce uban, ya ce a batta ta zo ta tsallaka uban so uku. Ta tsallaka uba, ta ƙara tsallaka uba, ta ƙara tsallaka uba, ta dawo. Sai ga uba ya tashi, ashe ba mutuwa Allah da Annabi bace, ya tashi zaune, yana tashi ta girke jiki ta faɗi. Shine mutanen gurin ke tambaye shi wai shi mai ba da magani ne? Ya ce shi ba mai ba da magani ba. Ga shi hirar da suke tun daga ma shi ya ɗauko su, ga hirar da suke tire tire yana jin sun ɗauka ya sa earpiece a kunne. Jama'a, aka ce ina yarinyar guda, ita ma ta zo. Aka ce ya aka yi suka samu dodon? Ta ce wani wuri, wani gari suka je suka anso shi guda biyu, ita ɗaya ita ɗaya. Saboda bikin ƙawarsu ya tashi ba su da kuɗin anko. Sai aka ce sai sun ba da babansu. Kowa sai ta ba da babanta ko uwa wadda ta yi so, ko uwarta ko ubanta. Ita kuma wacce ita ce ta fara ba da babanta. Ya ce aka kama ɗaya aka yi mata bugun bala'i, aka ce ina dodonta, ta ce ita yana cikin gona ko gindin wata bishiya ta je ta ajiye shi. Ita kuma ɗaya aka ce ina yake, ita ma ta ce ko ta ajiye shi bayan gidansu ko ina ne. Aka ɗauko dodon nan aka ƙona. Ita yarinyar mutuwar take nan abada, ita kuma waccan ta bugu. Jama'a, Allah ya sa mu dace. Dalilin duka saboda son kuɗi ne zaka iya ba da ubanka ko uwarka. Allah ka raba mu da irin wannan son kuɗin, Allah ka yaye mu wahala. Jama'a, baƙin ciki uba tun daga yaran, tun daga ɗaukar cikin ke ke hidima da ke. Shine kuɗin asibiti, shine kuɗin abincinki, shine kuɗin abincin uwarki, shine kuɗin waye, har kika girma, har kika girma kika kai munzalin da zaki saka ma kanki ko ki saka ma ubanki da abin arziki, sai ki saka mai da abin tsiya. Allah ya sa mu.
To jama'a, kamar yadda kuka ji labarin wannan baiwar Allah, shin kuna ganin gaskiya ne wannan labarin ko kuma dai kawai labarai ne irin na ƙanzon kurege? Kuma kuna ganin shin a zahiri irin haka za ta faru? Kamar lalacewar zamani bai kai a ce wato mace, kuma macen ma ba babba ba, budurwa, akan kuma anko ta ba wa mahaifinta dodo domin dodon wato ya hallaka ta, ita kuma wato ta samu kuɗin da za ta yi anko da shi. Da Allah kuna ganin wannan abin zai faru a gaske ko kuma kuna ganin ba zai faru ba? Da Allah ku bayyana mana ra'ayinku akan wannan dambarwa, akan kuma wannan batu a ɓangaren comment, domin lalle tabbas wannan abin takaici ne. Ai iya labarin ma a ce wai mace budurwa za ta aikata wannan abin, ya kamata a yi takaici. Allah subhanahu wataala ya samu dace.